من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي na 240 kenan za mu gabatar insha Allah a karatu da muke yi a cikin littafin al'adab al-mufrad na al-Imam Bukhari rahimahullah. A yau za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 972 zuwa hadisi na 977, da shafi na 299. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sumbatar girmamawa. Sumbatar girmamawa. Wannan ya taho ta babi da Imam Bukhari yayi, babu takbilil yadi, babi game da sumbatar hannun mutum. Wato menene hukuncin da sumbaci hannun mutum? حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا أبو عوانة, الإمام أبو عوانة شيني الوضاح بن عبد الله اليشكري, عن يزيد بن أبي زياد الهاشمي, عن عبد الرحمن بن أبي ليلى, عن ابن عمر. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullah bin Umar, sahabin manzon Allah. Abdullah bin Umar ya ba da labari, kala ya ce kunna fi gaswatin, mun kasance a wani yaki. Ga akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa yaki. Fa hasan nasu haisatan, sai mutane suka karkato wata karkatowa mai girma a kanmu. Wato kenan an tarwatsa su, kafirai sun samu rinjaye a kansu. Da aka ce fahasan nasu haisa, wato malam nasu alaihim, abokan faɗan sun samu nasara a kansu. Saboda haka sahabbai sun gudu. Kulna sai muka ce, kaifa nalqan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za mu haɗu da annabi? Dan mu haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, me za mu ce masa? Wa qad fararna, gashi mun gudu. Wato wannan ya tada hankalin su ƙwarai. Saboda haka sahabbai suna tunanin haɗuwarsu da manzon Allah. An tafi yaƙi da kafirai, gashi sun tarwatse sun gudu. Idan sun zo Madina ba za su ce? Shine ya ce fa nazalatul Anfal, sai ayoyi guda biyu na suratul Anfal da suka sauko, da aya ta 15 da kuma aya ta 16. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladina kafaru zahfan, idan kun haɗu da kafirai aka samu yaƙi yarin cafe, fala tuwalluhum al-adbar. Allah madaukake ce kada ku juya musu bayan ku. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun haɗu da kafirai a yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, kar ku juya musu baya, ji Allah. Wa man yuwallihim yawma izin duburahu, wanda ya juya musu bayansa a wannan rana, faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Wannan shine sakamakon. Wannan ya jawo ma kansa wani fushi na Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa wuta jahannama ce, wa bisan masir, makoma ta yi muni. Amma sai Allah maɗaukaki ya keɓe wasu mutane guda biyu. Allah ya ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin. Wannan i'tiradun sai aka kawo shi a tsakiyar aya. Wato Allah maɗaukaki ce sai dai waɗanda suka juya makafirai baya saboda mutaharrifan, don karkatawa a tsari na salon yaƙi, aw mutahayyizan, ko kuwa masu ƙoƙarin haɗewa ila fi'atin ga wata jama'a can. Waɗannan dalilai guda biyu suna halattawa. Na farko shine ana yaƙi, mutum ya juya bayansa saboda salo na yaƙi ba don gudun kafirin ba. Na biyu, ana yaƙi mutum ya gudu kamar ya juya yana gudun kafirai, alhali yana ƙoƙarin ya haɗe da wata jama'ar musulmai ne don su kare ƙarfi. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Qudama littafin Al-Mughni, yana mujallar na 9 shafin 254. Ibn Qudama ya ce wa ma'ana at-taharruf lil qital, abin da Allah yake cewa illa mutaharrifan liqitalin an yanhaza ila mawdi'in yakunu al-qital fihi amkan. Ana gwabza yaki da kafirai, sai ka ruga a guji sai su bi ka, su suna ganin kamar ka gudu ne, alhali ka hangi wani fili ne wanda zai fi daɗin faɗa. To shine Allah yake nufi da mutaharrifan liqitalin, wato mutumin da ya juya baya saboda salon faɗa, saboda ya hangi akwai wani guri wanda ya fi dacewa a tafi, idan ya tafi gurin faɗan zai nasara a kan kafirai. Aw yanhaza min muwajahati shams, ko ya kasance ana yaki sai zamanto musulmi suna fuskantar rana, rana tana haska idanunsu, don haka sai su ruga a guje da hikimar za su juya ma ranar baya. Wannan ba laifi ba ne, kaga ba su juya da nufin gudun kafiran ba. Aw rihi ila istidbarihima wa nahwu zalika, ko ya zan akwai guguwa tana kadawa, sai ya zama mutane sun guji wannan yanki saboda su juya ma guguwar baya. Yana cewa min ma jarat bihi adatu ahli al-harb, wannan abu ne wanda yana daga cikin salon yaki na mutanen da har yanzu ana amfani da shi. Zai kasance sojoji kamar za ka ɗauka sun gudu ne, alhali wani salo ne suka ɗauko, sun hangi wani guri wanda ya fi dacewa a yi faɗa. Idan wannan ita ce niyyar mutum, wannan babu laifi. Na biyu ba, Allah madaukake ce au mutahayyizan ila fi'ati, ko ya kasance suna ƙoƙarin haɗewa ne da wata jama'a. At-tahayyuz ila fi'atin huwa an yasira ila fi'atin min al-muslimin li yakuna ma'ahum. Ana faɗa da kafirai a nan, sai zamanto sun fi ƙarfinka, suna da yawa, amma a can gefen akwai ‘yan uwa musulmai, inda za ka je ka haɗe da su za ku ci galaba. Saboda haka sai ka ruga a guji kafin nan na binka, kaga baka gudu da nufin ka guji yaƙin ba, niyyar ka ita ce haɗewa da waɗancan jama'a saboda ku ƙara ƙarfi a sake ci gaba da yaƙi. To a nan malaman suna cewa sawa'un ba'udatul masafatu aw qarubat, komai nisan gurin, komai nisa. Misali ana faɗa a nan kafirai suka bi ka kana ta gudu, sai da kai gudun da ya kai kilomita 50 misali, wannan ba laifi ba ne. In dai niyyar ka don ka haɗe da wata jama'a ne ku daɗa ƙarfi, wannan babu laifi. To Allah ya saukar da wannan aya in ji Abdullahi bin Umar ta dalilin abin da suka aikata, sun taho Madina. Mu ci gaba. Fa kunna, sai muka ce la naqdimul madinata, ba za mu iso Madina ba.
Ba za mu shiga garin Madina ba, domin in mun shigo garin wasu za su gamu. Fala ya rana ahadun, kada wani ya gamu. Fa kunna, sai kuma muka ce, law qadimna, me zai hana mu je Madina din dai, tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tura mu yaki, idan ba mu je Madina ba ai kaga mun saba wa manzon Allah. Dan haka mu je Madina, mu je mu samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu nemi gafaran Allah. Fa kharaja an-nabi min salati al-fajr, sai ga annabi ya fito daga sallar asuba. Kunna, sai muka ce, nahnu farraruna, mu ne masu gudu, mu ne waɗanda suka guji yaƙi, mu ne waɗanda sun guji yaƙi. Kada sai annabi ya ce, antumul akkaruna, a ku ne dai waɗanda za ku sake komawa yaƙi. To kaga annabi sai ya mai da su ga wancan aya, domin Allah maɗaukaki ya ware mutane biyu, su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai fushi da su ba. Su waye? Mutumin da ya juya makafirai baya saboda wani salo na yaki, mutumin da ya juya makafirai baya saboda ya haɗe da wata jama'a a sake dawowa a gwabza. To sai annabi ya ce, a'a, ku ne masu komawa. Kaga kenan ba gudu kuka yi ba, kun zo ne ku ƙara ƙarfi a koma a ci gaba. Domin in ba da hakan ba, to babu shakka da sun ja kansu fushin Allah. Shine manzo Allah ya ce, antumul aktarun, wato ku ne masu nufin komawa, ba masu gudu ba. Abdullahi bin Umar ya ce, fa qabbalna yadahu, sai muka sumbaci hannunsa. Sai sahabbai na kama hannun annabi suna sumbata. Kala, sai annabi ya ce, ana fi'atukum, ni ne jama'ar da dama za ku nemi wato gudunmawa da su, ni ne jama'ar da kuka yi gudu don ku nemi karfafawa, ku nemi karfafawa da ni, saboda haka ba gudu ba ne. Wannan hadisin yana al-musnad, yana hadisi na 5384, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana fi'atul muslimi, wato ni ne jama'ar musulmai. Duk inda musulmi ya gudu ya zo wajena, to ba a rubuta masa hukuncin ya guji yaki, ya taho ne domin in daɗa ƙarfafa shi ya koma a ci gaba. To amma hadisin yana da rauni, yana da'ifu sunan Abi Dawud. Hadisin yana da'ifu sunan Abi Dawud. Shine hadisi na 2647. A wannan riwayar yake, faqabbalna fadanauna, sai muka matso kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqabbalna yadahu, sai muka sumbaci hannunsa. Kuma hadisin yana da'ifu sunan Tirmidhi, hadisi na 1716. Ibn Qudama yana cewa a ka'ida ta musulunci, a tsari na yaƙi, idza kana al-adu aksara min bu'fil muslimin, idan musulmai za su gwabza yaƙi da kafirai, to idan kafiran yawan su daidai da yawan musulmai ne, haramun ne musulmi ya juya. In ya gudu ya ja ma kansa fushin Allah ko makomarsa jahannama. Wannan babu shakka alqur'ani ya tabbatar da shi. Na biyu, idan yawan kafiran ya ninka yawan musulmai, nan ma dai haramun ne ka gudu. Amma idan ya ɗara, shine kamar misali musulmai 100 ne, kafirai kuma 201, kaga kenan sun ninka, har ma kuma an shiga ninki na uku. Idan ya ɗara, shine aksara min bu'ifin musulmi, to a nan Allah ya baka damar ka gudu. Idan da ya kasance kafirai ya fi sun ninka musulmai, sun ɗara ninkin musulmai. Fakalaba ala dhannin muslimin al-dhafr. To a nan sai ake cewa idan ana tsammanin duk da haka akwai alamar nasara, ko da yake adadin kafiran su ya fi yawa, fal aula lahum as-sabat, abinda aka fi so shine kar su gudu, lima fi zalika min al-maslaha, tunda dai gashi kafiran sun fi yawa, amma kuma Allah ya ba da nasara akan musulmi. Wa in sarafu jaza, kuma duk da haka da za su juya su gudu din ma ba laifi ba ne. Wato in dai adadin kafirai ya tsara ninkin adadin musulmai, to halal ne ga musulmai su gudu, amma rashin gudun shi fi dacewa idan akwai alamar nasara ta gefen musulmai ne.
Wa in galaba ala dhannihim al-halak fil iqama, idan ko ya kasance akwai alamar za su halaka in sun ki gudu, wa najatu fil insiraf, idan ko da za su gudu za su tsira. Sai malamai suka ce fal aula lahum al insiraf, abin da ya dacewa shine su gudu din, tunda dai adadin kafirai ya tsara ninkin adadin musulmi, kuma gashi akwai alaman ma kafiran sun fi musulman ƙarfi ko tattali na yaƙi, saboda haka mafi dacewa shine musulman su gudu. Wa in sabatu jaza, amma da za su ki gudun fa babu laifi, li'anna lahum garban, saboda akwai manufa ta biyu. Shi musulmi yakan yi yaƙi saboda nasara, kuma yakan yi yaƙi saboda mutuwar shahada. Wannan shahada din, idan da mutum zai ki gudu ya tsaya a kashe shi, mutuwar shahada ce. Ku ji hadisi na gaba. To kaga wannan hadisin yana nuna mana cewa Abdullahi bin Umar da shi da sojoji sun sumbaci hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا ابن أبي مريم شين سعيد بن الحكم الجمحي قال حدثنا أطاف بن خالد المخزومي قال حدثني عبد الرحمن بن رزين الزوفي قال مررنا بالربذة. عبد الرحمن بن رزين، عبد الرحمن بن رزين الزوفي yake ba da labari, ya ce akwai lokacin da suka zo wuce wata alƙarya da ake kiranta Arrabazatu. Arrabazatu wata alƙarya ne, amma yanzu babu ita. Ita wannan alƙarya tana gabacin Madina, tana gabacin Madina kuma kilomita 200. Wuri ne wanda ke da dausayi, sannan yana da nau'uka na itatuwa daban-daban, an ce sun fi 50 nau'i nau'i na itatuwa. Wuri ne mai dausayi, kai ka ce ba a ƙasar Larabawa kake ba, wuri ne mai kyau. To akwai hadisi da aka samu wanda ya inganta, yana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, hadisin Abdullah bin Umar har yanzu, wanda ya ba da labari a zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci. Lokacin da Sayyidina Umar yake halifa, dabbobin zakka da ake tarawa nan ake kai su suke kiwo, a nan ake, saboda wurin yana da kyau, yana da itatuwa, yana da ciyawa, wuri ne wanda ya dace da raƙuma da kuma dawakai. Nan ne Sayyidina Umar ya mai da shi wajen kiwon dawakai da kuma raƙuma na zakka a zamanin Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. To a lokacin Sayyidina Usman, zamanin Sayyidina Usman yana shugabanci, Abu Zarr al-Ghifari sai ya koma wannan gurin ya zauna, wanda hijira tana da shekara 30 ke. Hijiran annabi tana da shekara 30, Abu Zarr al-Ghifari sai ya koma wannan gurin Arrabas ya zauna, kuma bayan shekara 2 Allah ya karɓi ransa. Wato ya rasu hijira ta 32. A lokacin da Abu Zarr ya rasu, shi kuma Abdullah bin Mas'ud ya fito daga Iraq. Abdullah bin Mas'ud ya fito daga Iraq da shi da wasu mutane wanda sun kai mutum 16, sun zo wucewa, sai Allah ya daidaita isowarsu da mutuwar Abu Zar Gifari. Wa kanu qadimin fi qafila min al-Iraq, sun bar ƙasar Iraq sun taho da nufin za su wuce Makka al-Mukarrama li ada'i faridatul Hajj, saboda za su je sauke aikin hajji, za su je aikin hajji. To garin yana kan hanya in mutum ya fito Iraq. To da suka iso wannan gurin, suna isowa Allah madaukake ya karɓi ran Abu Zar Gifari, saboda haka Abdullah bin Mas'ud ya wanke shi ya mai sallah. To kaga sahabi ya wanke sahabi ya masa sallah. Allah ya kara musu yarda. Wannan yana Lisanul Arab a mujallar na 6 shafin 79, in ka dubi kalmar arrabasatu, Ibn Manzur yana cewa mawdi'un bihi qabru Abi Zarr al-Ghifari. Har yanzu kabarin Abu Zarr yana wannan gurin. To Abu Zarr al-Ghifari ba shi kadai ba ne ya zauna a gurin. Akwai sahabbai. Na biyu akwai Utbah bin Gazwan wanda mun yi magana akan su a baya. Shi Utbah bin Gazwan yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta a tarihin musulunci. Har ma ana cewa shine mutum na bakwai da ya karɓi addinin musulunci a duniya gaba ɗaya.
Wa huwa alladhi ihtata al-Basra wa ansha'a. Birnin Basra shi wannan sahabin shi ya zana kuma shi ya kafa wannan birnin. Daga baya sai ya dawo ya zauna a wannan ƙauyen da ake kira Ar-Rabaza. Na uku akwai Muhammad bin Maslama. Muhammad bin Maslama lokacin kisan Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda, ya ƙaurace wa Madina, ya dawo gurin ya zauna. An ce ya samu shekaru a wurin kafin nan Allah ya karɓi ransa a garin Madina. Garin Madina aka binne shi, hijira na da shekara 43. To sannan sahabi na huɗu shine Asimu bin Umar. Asimu yaron Sayyidina Umar bin Khattab, yaron Sayyidina Umar, yaron Sayyidina Umar Asim, shi ma ya zauna a gurin kuma ya rasu a hijira ta 70, da cewar akwai waɗanda ba sa shi a cikin sahabban manzon Allah saboda yaro ƙarami ne. Mutum na biyar shine Salamatu bin Amr bin al-Akwa'i. Salamatu bin Amr bin al-Akwa'i yana daga cikin dakarun manzon Allah, dakaru waɗanda suka kware ta wajen yaƙi a ƙafa, ba sai sun hau abin hawa ba. Salamatu ana cewa shi kaɗai yana koran kafirai fiye da 100 a ƙasa, baya kan abin hawa. Jarumi ne na gasken gaske a zamanin manzon Allah. Shi ma a lokacin da aka kashe Sayyidina Usman sai bar Madina, sai ya kaure shi, sai dawo Raba za ya zauna, kuma ya auri mata ta haifa masa yara da yawa. To cikin ikon Allah, wanda alama ce ta da take nuna walittakan sahabi, saura kwanaki 3 ko 4 ya rasu sai ya bar garin ya dawo Madina, sai Allah ya karɓi ransa aka binne shi a Madina. Ya rasu a hijira ta shekaru 74, hijira ta 74. Kaga sahabbai da yawa sun zauna a wannan Rabaza. Na farkon su shine Abu Zar al-Ghifari. To daga cikin su akwai shi wannan Salamatu bin Amri bin al-Akwa'i. Ya bar Madina ya koma zama a wannan ƙauye Ar-Rabaza. Me yasa ya koma zama? Saboda lokacin rikicin kisan Sayyidina Usman. Lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, akwai sahabbai da yawa waɗanda sun ƙaurace ma garuruwa saboda ba sun shiga fitintunu, dan rikici ne a tsakanin musulmi da musulmi. Kamar Muhammad bin Maslama da muka ce, kamar shi Salama bin al-Akwa. Amma wannan birnin, kamar da malaman tarihi suke faɗa, shekara 300 yayi wannan ƙauyen Arrabaza. Da ya shekara 300 sai ya bace. Saboda ka yanzu in ka tafi daji ba garin, babu wannan gari. Wannan yana cikin Mu'jamul Buldan, mujallal na 3 shafi na 24. To yanzu muna karanta wannan hadisi. Abdurrahman bin Razin Az-Zufi ya ce sun fito Iraq, sun wuce wannan ƙauyen Arrabaza, sun zo wuce Arrabaza. Da ya faru? Yace faqila lana, sai aka ce mana, ha huna, a wannan ƙauyen akwai Salamatu bin al-Akwa, wannan sahabi. Faqila lana ha huna Salamatu bin al-Akwa. Fa ataina, sai muka je wajensa, tunda an gaya musu sahabin annabi yana wannan ƙauye, suka ce ba za mu wuce ba, bari mu je mu ga sahabin manzon Allah. Suka zo, fa sallamna alaihi, muka yi mai sallama, muka masa sallama, fa akhraja yadayhi, sai ya fitar da hannuwansa. Fa kala, sai ya ce baya'atu bi hataini nabiyallah. Kun ga waɗannan tafukan nawa? Suka ce mun gani. Ya ce to da su na yi mubaya'a ga annabin Allah, da su na yi mubaya'a ga annabin Allah. Fa akhraja kaffan lahu, ya ce sai ya fito mana da wani tafin hannunsa bakhma, irkeke, tafin hannun nashi babba ne, ka annaha kaffu ba'irin, kamar tafin raƙumi, tafin hannun nasa babba ne. Ke fa kumna, duk sai muka miƙe ilaiha, muka miƙe ga wannan hannun, fa qabbalnaha, muka ta sumbatar hannu. Me yasa suke sumbatar hannu? Saboda ai hannun ya taba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani, kuma isnadin yana da kyau, yana Sahihul Adab, yana Majma'u Zawaid.
Wannan hadisin yana da kyau. Hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن علي بن زيد بن جدعان. علي بن زيد بن جدعان، أنا شيء مثلا ابن جدعان يروي حديث يقول قال ثابت لأنس، ثابت البناني يتشي ما أنس بن مالك. Shi Sabitu almajirin Anas ne, kuma tabi'i ne, bai ga manzon Allah. To shine yake tambayan Anas, amma sastan nabiyya biyadika, shin ka taba jikin annabi da hannunka? To ai ba sai an tambaya ba, wanda ya zauna da manzon Allah a gida ɗaya shekara 10, Anas bin Malik. To amma ka san mutum yana son manzon Allah, a ce maka yanzu ga wani sahabi ya bullo, zai sha tambaya. Duk da dai mun yarda ya ga annabi, amma zai sha tambaya saboda son mu ga manzon Allah. To abin da ya faru ke, Sabitu yake ce ma Anas, amma sassan nabiyya biyadika, shin ka taɓa jikin annabi da hannunka? Kada ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fa qabbalaha, sai ta sumbata hannu. Ya ta sumbata hannu. Kun ga wannan hadisin ya kama da na baya. Me ya kamannin su? Wato waɗancan da suka fito Iraq da suka biyo Rabaza suka haɗu da Salamatu bin al-Akwa, Salama yake ce musu waɗannan hannuwan guda biyu na yi mubaya'a da su ga manzon Allah. Da suka kama sumbatan hannun saboda son manzon Allah. To haka kuma Anas bin Malik, Sabitul Bunani ya ce masa, ka taɓa jikin annabi da hannunka? Ya ce ƙwarai. Sai kama sumbatan hannun. Kaga yana sumbatan hannun ba don Anas ba, sai don wa? Manzon Allah. Kamar yadda waɗancan suka sumbaci hannun Salamatu bin al-Akwa ba don shi ba, sai don manzon Allah. Shi ma wannan hadisin isnadin sa yana da kyau, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, yana Fathul Bari a mujallar na 11 shafi na 57. Har yanzu dai mu ci gaba. Babu takbilin rijli, don kamata ya zama ar-rijli ba ar-rajuli ba, ba ma haka suka sa wasalin. Yana so ya mana magana akan sumbatar kafa ba sumbatar hannu ba. Wancan duk magana ne akan sumbatar hannu, to amma kuma sai aka sa wasalin yana nuna sumbatar mutum, alhali sumbatar kafa ake nufi. To wasalin ne aka yi kuskure. Babu takbilir rijil ba ar-rajuli ba. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا مطر بن عبد الرحمن الأعنف قال حدثتني امرأة وتمشي كبان لاباري من صباحي daga Banu Sabahi, sai ya cire kalmar Banu, sunan kabila ne, kabilar Larabawa ne, ana ce musu Banu Sabahi Abdul Qais. Wannan suna zama a ƙasar Bahrain, ƙasar Bahrain. Yuqalu laha, ita wannan matar ana kiranta Ummu Abad ibnatul Wazi'i an jaddiha, ta karbo labarin daga kakanta, anna jaddaha, kakan nata shine Az-Zari'u bin Amir. Kakanta yake ba da labari, qala ya ce qadimna, mun taso daga ƙasar Bahrain, mun taso daga ƙasar Bahrain. Babu shakka ƙasar Bahrain tana da nisa da Madina. Faƙila, da muka zo Madina sai aka ce za ka Rasulullah, ai ga manzon Allah. Fa akazna bi yadayhi, muka kama hannuwansa, wa rijlaihi, da kafafunsa, nuqabbiluha, muna ta sumbata. To kaga babin ba magana akan sumbatar mutum ba, sumbatar kafa, shi yasa ya kawo hadisin nan. Shi yasa babu takbilin rijli ya kyau a ce ar-rajul. Wato sai suka riƙa sumbatar hannuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafafunsa. Wannan hadisin bai inganta ba. A littafin Silsilatu Sahiha, a littafin Silsilatu Sahiha, Albani yana cewa takbilu rijli ghayru sabitin an sahaba bi wajhin.
Hadisin asalinsa yana da kyau, babu shakka, amma cewar sun sumbaci kafafun manzon Allah, wannan ba zai inganta ba, kuma ba nasu ba ma, duk wani hadisi da kaji an ce sahabi ya sumbaci kafar wani, ko da kuwa ta annabi ne, wannan hadisin bai inganta ba. Ana magana akan sumbatar hannun manzon Allah, wannan babu shakka ya tabbata. Kuma labarin nasu cewa sun tafi daga Bahrain shi ma gaskiya ne. Sun taso daga Bahrain suka zo Madina, na gaskiya ne. Amma akan cewa sun sumbaci kafafun manzon Allah, nan bai inganta ba. Hadisi na gaba. حدثنا عبد الرحمن بن مبارك قال حدثنا سفيان بن حبيب قال حدثنا سفيان بن حبيب البزاز قال حدثنا شعبة بن الحجاج قال حدثنا عمرو بن العلاء عن ذكوان، أنا شمس أبو صالح السمان الماجر أبو هريرة الله يكرمه مسيرته، أبو صالح السمان. Amma hadisin da ya kawo a nan ba daga Abu Hurairah ba, ya ce an Suhaibi, ya karbo hadisin daga Suhaibu bin Sinan, shine wanda ake kiransa Ar-Rumi, yana cikin manyan sahabbai wanda suka fara musulunta, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Suhaibu bin Sinan qala ya ce, Suhaibu yake ba da labari, ra'aytu aliyan, na ga sayyiduna Ali yuqabbilu yada al-Abbas, yana sumbatar hannun al-Abbas babban shi, ai al-Abbas babban Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana sumbatar hannun babbansa wa rijlaihi da kafafunsa. Nan ma bai inganta ba. Hadisin nan bai inganta ba. Wato duk inda ka ji an ce an sumbaci kafar wani, wannan hadisin bai inganta ba. Da'iful isnad. Yana da'iful adab hadisin 155. Sai babu qiyamin rajuli lirrajuli ta'zima, babi game da mutum ya miƙe ma wani saboda girmama shi. Wannan hadisin mun karanta shi a baya, yana ta maimaita shi saboda ya dace da muhallin da muke magana. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج وحدثنا حجاج بن محمد المصيصي قال حدثنا حماد بن زيد الأزدي قال حدثنا حبيب بن الشهيد البصري قال سمعت أبا مجلز، ناجي أبو مجلز سنن لاحق بن حميد السدوسي، لاحق بن حميد السدوسي يقول yana cewa inna mu'awiyata, akwai lokacin da Mu'awiya yana shugabanci, kharaja ya fito daga gida, wa Abdullah bin Amir wa Abdullah bin Zubair qu'udun, da Abdullah bin Amir da Abdullah bin Zubair suna zazzaune. Fa qama ibn Amir, sai Abdullah bin Amir ya miƙe, wa qa'ada ibn Zubair, amma Abdullah ibn Zubair yana zaune bai miƙe ba. Abdullah ibn Zubair sahabi ne. Wa kana arzanahuma, kuma ya kasance shi yafi nauyi, wato yana da babban mutum, yana da jiki Abdullah ibn Zubair, saboda ka yake miƙewa. Sai Muawiya, kala Muawiya, sai Muawiya ya ce, qala an-nabiy, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sarrafu an yamsula lahu ibadullahi qiyaman, wanda yake jin daɗi bayan Allah su miƙe dan ya iso, su miƙe masa saboda girmama shi, wal yatabawwa baitan minan nar, sai ya shirya wato wani gida a cikin wuta. Mun karanta hadisin ba. Hadisin yana sahihu Tirmidhi hadisin 2755, yana silsilatu sahiha hadisin 357, da sahihu jami'u sagir hadisi na 5957. To kaga hadisan nan da muka karanta sun zo da bayanai kashi biyu. In ka dubi babi da muka fara magana, yana magana ne akan babu takbilil yadi, babi game da sumbatar hannu, ya kawo hujjoji. Sai kashi na biyu Babu takbilin rijli, sumbatar kafan mutum. Nan ma ya kawo hadisai kashi biyu. Ya ba mu misali da labarin wafdu Abdul Qais, waɗanda suka zo Madina suke sumbatar hannu annabi da kafafunsa, da kuma hadisin Suhaibu bin Sinan da yake cewa ya ga Sayyidina Ali yana sumbatar hannun babbansa da kuma kafafunsa. Waɗannan hadisan gaba ɗayansu su inganta ba. Duk inda aka ce an sumbaci kafar manzon Allah, wannan hadisin in ka bi isnadinsa zaka ga bai inganta. Allahumma salli ala Muhammad. Zan za mu tsaya da karatu sai dai mu yi sharhi abubuwa guda biyu insha Allah. Na farko shine karanta riwayoyi da aka samu waɗanda bai kawo su a nan ba. Riwayoyi da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa sun sumbaci hannun manzon Allah. An sumbaci hannun manzon Allah saboda me? Saboda girmama. Na farko, riwaya ta farko ita ce riwaya da muka karanta din can, amma hadisin ba ta wannan hanyar ba. Hadisin ya taho ta Matar bin Abdurrahman al-A'naq, yana cewa kamar yadda ya zo a cikin Al-Adab al-Mufrad, حدثني أم أبان بنت الوازع بن زارع عن جدها زارع وكان في وفد عبد القيس. Wannan ita ce riwaya da ta inganta. Wannan riwaya tana Sunan Abi Dawud maimakon yadda ta zo a cikin Al'adabul Mufrad. An samu wasu Larabawa da suka taso daga ƙasar Bahrain, wata kabila ce da ake kiran su Banu Sabah, su ne ake kira da Wafdu Abdul Qais, mutum 20 suka taso tun daga Bahrain suka iso Madina, kuma suna daga cikin mutanen da su ne ma mafi daraja daga cikin jama'an da suka bakunci manzon Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su kafin ma su iso. Manzon Allah ya ba da labarin su. Wannan ya auku a Amul Fath, shekara ta 8 daga hijirar manzon Allah, shekarar da Makka ta zama birnin musulmai. Yace a lokacin da muka iso Madina, domin sun karkare guzurinsu gaba ɗaya ya kare saboda nisa, Bahrain tana da nisan gaske. Waja'alna natabadar min rawahilin, lokacin da muka iso Madina sai muka yi ta sauri, musamman da yake Sayyidina Umar ya taho ya tare su, saboda Annabi ya gaya masa ga suna zuwa. Sayyidina Umar ko ya fita ya je taron waɗannan baki da suka zo, sun tabbata babu shakka Annabi ya ba da labarin zuwan su, sai suka daɗa doki, suna daɗa doki murna da ƙaunar su ga manzon Allah. Saboda haka ana kai su masauki, ai shi wannan da yake ba da labari ce faja'alna na tabadaru min rawahili, muna ta sauri mu bar ainihin masaukin mu zo mu ga manzon Allah. Yace to muna isowa aka nuna mana annabi kamar yadda ya zo a littafin hadisi da muka karanta, wa nuqabbilu yada rasulillah wa rijlahu, sai muna ta sumbatar hannun manzon Allah da kafansa. Kaga daga nesa suka zo saboda son annabi, suna son su ga annabi sallallahu alaihi wasallam, suna sumbatar hannun manzon Allah, suna sumbatar kafarsa, yadda hadisin ya zo ke. To amma daga cikin nasu akwai mutum guda, shine ake kira al-Munzir, sunansa al-Ashajju, shine ake kiransa al-Ashajju Abdul Qais. Shi wannan lokacin da su ƴan uwan nasu suke ta ribibin tafiya Madina don a ga manzon Allah, ata aibatahu, ya samu wuri kafin a shigo Madina ya yi wanka, wala bisa saubaihi, dama da yana ɗauke da adakansa, ya buɗe, ya ciro tufafi masu kyau ya saka. Kuma aka nabi bayan su sun riga sun isa, sannan sai gashi shi ya iso. Yana isowa sai manzon Allah ya ce inna fika khullatai, a wata riwayar khaslatai yuhibbuhum Allah, kana da wasu halaye guda biyu waɗanda Allah yana so, in ji annabi. Sai manzon Allah ya ce alhilmu wal anat, to dauriya da kuma jinkiri. Dauriya, kaga dai dukkan su sun baro kasan su don su ga manzon Allah, Amma ya daure sai da yayi wanka ya sa kaya mai tsafta saboda mai girmama manzon Allah. Kaga ba garaje ke. To Allah yana son mutumin da ya zama yana da dauriya, Allah yana son mutumin da bai da garaje. Shine sai ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ana atakhallaqu bihima am Allah jabalani alaihima? Waɗannan halaye guda biyu da Allah yake so, shin ni ne na kirkiro ma kaina ko Allah ne ya min kyautan su? Sai manzon Allah ya ce, bal jabalaka Allahu alaihima, ba kai ka kirkiro ba, Allah ne maka kyautan su, kawai ka same su, ba bayin ka ba ne. To sai ya ce, alhamdulillahi alladhi jabalani ala kullataini yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Na gode ma Allah wanda ya samar min wasu halaye guda biyu waɗanda shi Allah da manzonsa suna so. Wannan labarin mun karanta shi a nan littafin a hadisi na 585 har zuwa 587 in ka dubi al'adabul mufrad za ka gani. Kuma hadisin isnadinsa yana da kyau, yana sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 5225. Inda kawai bai inganta ba shine cewa sun sumbaci kafafun manzon Allah, wannan gabar ita ce bata inganta ba. Yana Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 57, hadisin yana sahihu Muslim, babu al'amri bil iman billahi ta'ala wa rasulihi. So wannan hadisin kaga ya tabbatar mana babu shakka sahabbai sun sumbaci hannun manzon Allah. Dalili na biyu shi ma mun karanta shi a littafin al'adabul mufrad ɗin nan, wanda ya zo ta hadisin da yawan nan da muke magana, shine al-ashajju, waɗannan mutane da suka taso daga Bahrain sun taho sun sumbaci hannun manzon Allah, amma shi al-Munzir bai yi garajen shigowa ba sai da ya canza kaya masu kyau. To shi ma da ya taho, wannan ya zo ta hadisin Mazidatul Abdi, mun karanta da Adabul Mufrad shi ma, shine hadisin 587 mun karanta a baya. Al-Imam Bukhari ya kawo shi hadisin Mazidatul Abdi, yake ba da labari ya ce ja al-Ashajju yamshi, lokacin da shi kuma al-Ashajju ya iso, kaga waɗancan ƴan uwan nasu sun riga sun zo sun kama hannun manzon Allah suna ta sumbata saboda farin cikin haɗuwarsu da manzon Allah. To shi kuma al-Ashajju da ya zo fa yana tafiya yamshi, yana tafiya cikin tsanaki har ya iso majalisin manzon Allah. Yana isowa me yayi? Hatta akada biyadin nabi, sai ya kama hannun annabi, fa qabbalaha, sai ya sa a bakin shi ya sumbata. Shine sai manzon Allah ya ce masa, inna fika la khullatayn, la khulqatayn, la khaslatayn, duk waɗannan sun zo, yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Kana da wasu halaye guda biyu waɗanda Allah yana so, manzo yana so. Qala sai ya ce, jablan jibiltu alai aw khuliqa ma'i, shin an halicce su ne tare da ni ko ni ne na samar ma kaina waɗannan halaye? Sai manzo Allah ya ce, la, bal jablan jibilta alai, halitta ne da Allah ya dora ka akan ta. Allah ya sanya wa mutum kyakkyawan hali, don haka za ka iya samu mutum da kyan hali ya fito a tsakanin mutanen banza, kyauta ce ta Allah. Shine sai ce, alhamdulillahi alladhi jabalani ala ma yuhibbu Allah wa rasuluhu. Shi ma isnadin sa yana da kyau, yana Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 57. So kaga ya tabbata wafdu Abdul Qais sun sumbaci hannun manzon Allah. Shi ma al-Munzir al-Ashajj Abdul Qais da ya iso ya sumbaci hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, hadisin Usama bin Sharik, yana cikin sahabbai, ya ba da labari ya ce, kumna ila nabi, mun taɓa miƙewa ga annabi, fa qabbalna ya dahu, muka dinga sumbatan hannun manzon Allah. Shi ma Ibn Hajar ya ce hadisin sa isnaduhu qawi, yana Fathul Bari. Ibn Hajar ya jera hadisan a cikin Fathul Bari a mujallal na 11 shafi na 57. Na huɗu, hadisin Jabir bin Abdullah, inna Umar qama ila annabi. Jabir ya ce akwai lokacin da sai na Umar ya miƙe ya tafi ga annabi, fa qabbala yadahu, ya kama hannun annabi sai ya sumbata. Wannan yana al-Musnad, kuma shi ma isnadin sa yana da kyau. Na biyar, Safwan bin Assal.
Safwan bin Assal ya ce inna yahudiyai, an samu wasu Yahudawa guda biyu a garin Madina. Qala ahaduhuma li sahibi, ɗaya daga cikin Yahudawan ya ce ma ɗayan, izhab bina ila hadha an-nabi nas'alu, mu je mu samu annabin nan mu mar tambaya. Fa qala, sai ya ce, la taqul lahu nabiyyu, kar ka kira shi annabi. Fa innahu in sami'aha taqulu nabi, in yaji kana cewa annabi to kaga kenan ya nuna mu ma mun yarda kenan. Amma dai mu je. Saboda haka sai suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ata annabiyya fa sa'ala, sun yi ma annabi tambaya game da aya ta 101 ta suratul Isra'i, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin, mun ba mu Annabi Musa alaihi salam ayoyi guda tara. Fas'al bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila. Allah ya ce ma annabi Muhammad, ka tambayi bani Isra'ila. Iz ja'ahum fa qala lahu fir'aun inni la azunnuka ya Musa masura. Da suka zo suka samu annabi suka ce wannan ayar muke son bayani a kanta. Sai manzon Allah ya ce ga ayoyi guda tara ɗin. La tushriku billahi shay'an, kada ku yi shirka da Allah. La tazunu, kada ku yi zina. La taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kar ku kashe rai wanda Allah ya haramta kisa sai fa idan akwai haƙƙi. Wala tasriqu, kada ku yi sata. Wala tasharu, kada ku yi sihiri, kada ku yi tsafi da tsatsuba. Wala tamshu bi bari'in ila sultani fayaqtulahu, kar ku yadda ku yi makirci ku kama mutum mara laifi ku kai sarki ya kashe. Wala ta'kulu riba, kuma kar ku ci riba. Wala taqzifu muhsana, la taqzifu muhsana, kar ku yi kagen zina ga matar da ta tsare mutuncinta. Wala tafirru min az-zahf, idan an tsaya a yaki kar ku gudu. Sai waɗannan to sai annabi ya ce wa alaikumul yahudu khassa, na tara ku kaɗai ya shafa, Allah ta'adu fi sabt, kar ku ƙetare dokar Allah game da Asabar, kar ku ƙetare dokar Allah game da Asabar. Wannan ya shafi Yahudawa. To lokacin da annabi ya ƙirga, fa qabbala yadayhi wa rijlaihi, sai suka dinga sumbatan hannuwan annabi da kafafunsa. Suka ce nashhadu annaka nabiyyun, mun shaida kai annabin Allah ne. To sai annabi ya musu tambaya, fama yamna'ukuma an tuslima, idan kun shaida ni annabin Allah ne, me ya hana ku musulunta? Kala suka ce inna Dawuda da Allah, Annabi Dawuda ai ya roki Allah, Allah ya zada fi zurriyyatihi nabiyyun, kada a rasa annabi ta zuriyarsa. Kaga kenan shi annabi bai taho ta zuriyar annabi Dawuda ba. Sun ba wa annabi amsa kenan, kai ka fito ne ta Larabawa. Sai suka gaya mar gaskiya, suka ce masa wa inna nakhafu an in aslamna an taqtulana al-yahud, muna tsoro in mun musulunta Yahudawa za su kashe mu. Wannan hadisin ma isnadin sa yana da rauni, ko da dai Ibn Hajar ya ce isnaduhu qawi cikin Talkhisul Habir a mujallal na shafi na 93. Nan ma game da sumbatar kafafun manzon Allah bai inganta ba, idan labarin ma ya tabbata. Na shida shine hadisin Ammar bin Abi Ammar. Ammar bin Abi Ammar wannan tabi'i ne, ya ba da labarin sahabban annabi mutum biyu, ɗaya babban mutum ɗaya ƙarami. Waye babban mutum? Shine Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit marubucin Alƙur'ani, babban sahabi ne. Wata rana rakiba yawman, zai hau abin hawansa. Abdullahi bin Abbas yana kusa. Fa akhadha Ibn Abbas bi rikabi, sai Abdullahi bin Abbas ya riƙe siddin, ya riƙe siddin saboda me? Ya sauwaƙe ma malamin ya hau ya zauna. Fa qala, sai Zaid bin Sabit ya ce masa, tanaha yabna ammi rasulillah, a matsa daga nan ya kai dan babban manzon Allah. Zaid bin Sabit bai so abin da Abdullahi bin Abbas ya yi ba.
Bai so abin da Abdullahi bin Abbas ya ba, kamar ya girmama shi ne. Shi Abdullahi bin Abbas abin da ya aikata ya yi ne saboda girmama Zaid bin Sabit, saboda Abdullahi bin Abbas yaro ne, Zaid bin Sabit ko babban mutum ne, babban sahabi. Ba ma Zaid ya san Abdullahi bin Abbas dan babban manzon Allah, sai ce matsa matsa ya kai dan babban annabi. Fa qala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce hakaza umirna an naf'ala bi ulama'ina wa kubara'ina. Abin da yasa kaga na riƙe maka siddi, haka aka mana umarni mu yi wa malamanmu da manyanmu, mu daraja malamanmu, mu daraja manyanmu. Saboda haka yasa ya riƙe mai siddi saboda malam ya hawa ya zauna. To da ya hawa ya zauna sai ya ce mar arini ya daka mu ga hannunka. Fa akhraja da sai Abdullah bin Abbas ya fito da hannu ya miƙa wa Zaid bin Sabit, fa qabbala shi kuma da ya karɓa sai sumbata. Da ya sumbaci hannun sai ya ce haka za umirna, mu kuma haka aka mana umarni an naf'ala bi ahli baiti nabiyina, haka aka mana umarni mu yi ma iyalan gidan manzon Allah. Kaga kenan ya rama. Idan Zaid bin Sabit malami ne, domin shi ya rubuta Alqur'ani da muke karantawa yanzu, Zaid bin Sabit. Shi yasa Abdullah bin Abbas yake cewa haka aka an umarce mu mu girmama malamanmu da manyanmu. Shi ma sai ya ce to ba ni hannunka, tunda shi Abdullah bin Abbas kuma dangin manzon Allah, tunda babansa baffa ne ga Annabi Muhammad. Da ya karɓa sai ya sumbaci hannu, da ya kama hannun kai, da ya kama hannun Abdullah bin Abbas sai ya sumbata. Sai ya ce to mu ma haka aka mana umarni mu yi ma iyalan gidan Annabi Muhammad. Isnadin sai yana da kyau babu shakka, shi ma Ibn Hajar ya kawo shi a jerin hadisai da Ibn Hajar ya kawo waɗanda suke tabbatar da sumbatar hannu yana da asali daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 57. Wannan ya zo a littafan tarihi ba, kusan duk littafan tarihi manya in ka duba za ka gani, kamar a Tabaqatul Kubra Ibn Sa'id ya kawo tarihin Zaid bin Sabit, sai da ya kawo wannan labari, yana mujallal na shafin 360. Haka Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi mujallal na shafi na 437, da kuma Sifatu Safwa na Ibn al-Jawzi yana mujallal na farko shafin 706. Haka nan Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba na Ibn Hajar a mujallal na huɗu shafin 146. Wannan hadisin shi yake nuna cewar ashe zuriyar manzon Allah ana iya sumbata su saboda ƙauna ga Annabi Muhammad. Domin abin da Zaid bin Sabit yake nan, ya ce ma Abdullah bin Abbas, arini yadaka, nuna min hannunka. Fa akhraja yadahu, Abdullah bin Abbas ya fitar da hannun shi. Fa qabbalaha, sai Zaid bin Sabit ya sumbaci hannu. Ya sumbaci hannun sai ya ce haka za umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyyi. Haka aka mana umarni mu yi ma iyalan gidan annabinmu, iyalan gidan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da tafiya ta umra, akwai wani da muka yi sallah tare da shi, sai yake ce wani farfata yana fara'a sosai, ya ce daga ina? Na ce Najeriya. Ya ce ya san Najeriya, ya zo Sokoto, muna ta hira. Sai ya ce min ko ka san ni? Ya ce ina zan san ka, kai ba Balarabe, ni baƙar fata. Sai ya ce wallahi, sai da ya rantse, ya ce ni jikan manzon Allah ne. To dama mun sha hannu ba mu rabu ba, sai na sumbaci hannu, amma ba don shi ba ne, saboda in nuna ƙauna ta ga manzon Allah. Domin idan mutum ya ce maka shi jinin manzon Allah, to babu ruwanka da ƙaryata shi. Idan ƙarya yake zai gamu da Annabi Muhammad, kuma Allah yana ganin sa. Sannan babu kyau musulmi ya ƙaryata musulmi, to babu dalili. A nan idan mun dubi hadisin nan yana nuna cewar Abdullahi bin Abbas ya girmama Zaid bin Sabit saboda me? Saboda malami ne, saboda babba ne. Dan abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa kenan, umirna an naf'ala bi ulama'ina wa kubara'ina, an mana umarni mu yi haka ga malamanmu da manyanmu. An mana umarni mu yi haka Ga malamanmu da manyanmu. Don haka yasa wannan gabar take da haɗari. Wannan yasa malamai suke ta tsawatarwa, domin wata gaba ce wanda mutane da yawa sun halaka. Allah ka tsare mu. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir a juz'i na 5 shafin 383 yayi magana game da wannan mas'ala. Inna al-muta'allim yanbaghi lahu at-tamalluk li mu'allimihi, babu shakka kai ɗalibi ya kamata ka daraja malaminka. Wannan shine abin da Abdullahi bin Abbas yake faɗa. Idan Abdullahi bin Abbas ya ce an mana umarni, wa zai yi umarni da sahabbai in ba manzon Allah ba? An mana umarni mu daraja malamanmu da manyanmu. Ashe ɗalibi ya daraja malami dole, ba wai ya kamata ba ne. Izharu sharaf li khidmati, kar ka jira sai malamin ya nema, kai ƙoƙari yi mar hidima. Shine abin da Abdullahi bin Abbas ya yi. Kaga Abdullahi bin Abbas ya ga Zaid bin Sabit zai hau kan abin hawa, sai maza yana gyara mai siddi. Kaga bai nemi mar ba, bai nemi mishi ba, amma sai yana ƙoƙari ya gyara wa malamin siddi. Wa yad'ana li nusihi, ya zama ɗalibi yana jira idan malamin sai mai nasiha zai ɗauka. Id'anul marid al-jahil al-tabib al-mufiq al-hazi. Al-imam al-Munawi ya ce irin sauraron da ya kamata ɗalibi ya yi wa malami ya kamata ya zama ɗaya da sauraron da mara lafiya jahili yake ma likita saboda jinyar da yake. Kaga idan aka ce ma baka da lafiya, abin da likita ya gaya maka shi zaka ɗauka, baka da ra'ayi. Shine al-Imam Munawi ya ce to irin wannan sauraro ya kamata a ce ɗalibi yana wa malaminsa. Sai ya ce a nan ga labarin da muka samu, wato asalin ma maganar an tafi an yi sallar jana'iza, an yi sallar jana'iza, sallah Zaid bin Sabit ala jana'iza. Lokacin da aka zo sallar jana'iza din, Zaid bin Sabit shi yayi limanci. To bayan an gama sallah, fa qurriba lahu baglatuhu liyarkab, sai aka kawo mar alfadarinsa, zai hau alfadarin. Shi kuma Abdullahi bin Abbas ya taho sai ya riƙe, fa akhadha Ibnu Abbas bi rikabi, ya riƙe ainihin mazaunin wato alfadarin, ya riƙe siddi, wato yana rikewa saboda malamin sai ya samu saukin hawa. Shine sai shi kuma malamin ya ce, khalli anhu yabna ammi rasulillah, bar min siddina ya kai dan babban manzon Allah. Sai ce haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina, ai an ce mu daraja malaman mu, shi yasa na riƙe masu ji. Fa qabbala Zaid yadahu, shine sai Zaid kuma ya kama hannun Abdullah bin Abbas ya sumbata, sai ya ce haka za umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina, haka aka mana umarni mu yi ma iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ya ɗauko bayanin al-Imam al-Halimi, yana cewa al-malaku li ghayri mu'allim min ahli af'al ahli zilla wa ba'a wa ma yuzri bi fa'ilihi. Wato in banda ta gefen ɗalibi da malaminsa, babu ta inda aka samu sassauci cewa a samu hidima a tsakanin mutum biyu, saboda shi musulmi gaba ɗaya an hana shi ya kaskantar da kanshi. Akwai hadisin manzon Allah, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ya hana mutum ya kaskantar da kansa. To sai al-Imam Munawi ya ce in ka dubi labarin zaka fahimci Zaid bin Sabit bai so abin da aka mar ba. Kaga matakin farko kenan, kai malami kar ka nemi a maka. Ai Zaid bin Sabit shi yasa ya ce yan babi lil alimi muraqabat Allah, ya kamata malami ya zama mai tsoron Allah, wa luzumis sakina wal waqar, ya zama yana tare da nutsuwa, wal khudu' wal khushu' lillah, kana tawali'u ga Allah, kar ka zama kai mai nuna isa ne, wal muhafaza ala khawfihi fi jami'i harakatihi, ya zama ka tsare tsoron Allah duk yanayinka, ta maganarka, ta aikinka. Fa innahu aminun ala masdubi'a min al-ulum, ya ce saboda ilimin da aka baka amana ce wanda kuma za a ma tambaya akan ta a ranar tashin kiyama. Fa innal ilma la yunala illa bi tawadu, shi ilimi ba a samun sa sai ta hanyar tawali. Kaga shi Zaid bin Sabit An nemi a girmama shi, an gyara mai siddi dan ya Hausa, ya ce kar a yi. Me ya kamata ga malami? Kada malami ya ƙyale a ringa mar. Wannan shine abin da ya nuna. Dan idan Abdullahi bin Abbas yana da ilimi, Zaid bin Sabit yana gaba da shi. Saboda haka yasa lokacin da Abdullahi bin Abbas ya ce an mana umarni, sai ya ce to ba na hannun ka nima. Da ya bai sai ya sumbata ya ce mu ma an mana umarni. Kaga kenan ya nuna mar na sani. Amma idan Zaid bin Sabit ba zai so abin da aka mar ba, kaga ya gwada mana cewa sahabbai suna tsoron gabar da shedan zai iya amfani da ita ya hallaka malami. Allah ka tsare mu. Hadisi na bakwai shine hadisin Abu Malik al-Ashja'i, shine Sa'ad bin Tariq. Sa'ad bin Tariq babansa sahabi, sunan shi Tariq bin Ashyam al-Ashja'i. Ya taɓa ce ma Abdullah bin Abi Aufa, Abdullah bin Abi Aufa sahabi ne, ya ce marnawilni yadaka, ɗan sahabi yake ce ma wani sahabi, kaga ɗan sahabin ba sahabi ba ne, shi tabi'i ne, saboda haka yake gaya ma wani sahabi shine Abdullah bin Abi Aufa, ya ce dan Allah ba ni hannunka, allati bay'ata biha Rasulullah, hannun da kai mubaya'a da manzon Allah, don Allah ka bani. Fana walaniha, sai ya miƙo min hannu, da ya bani hannun, fa qabbaltuha, sai na sumbaci hannu. To kaga sahabbai sun tabbata hakan ba laifi ba ne, kuma sun tabbatar ba su ba ne ake neman tabarruki da su. Me yasa ake neman sumbatar hannunsu? Saboda hannun ya taba jikin manzon Allah. Allah ya samu gani. So ba jikin malamin ne ake neman sumbata saboda daraja shi kawai ba, ana yi ne saboda ainihin ya taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga an samu labari kashi uku. Ga labarin Salamatu bin al-Akwa, ga hadisin Anas bin Malik wanda mun karanta, to sannan ga wannan hadisin na Sa'ad bin Tariq wanda yake ce ma Abdullah bin Abi Aufa, ba ni hannunka wace wanda kai mubaya'a ga manzon Allah, da ya bashi sai ya sumbata. Dalili na tara shine hadisin da muka karanta a baya, hadisin 971. Shi ma hadisin al-Imam Bukhari yayi kuma mai tashi a littafin nan, hadisin Aisha. Hadisin Aisha ta ba mu labari game da ‘yar Annabi Muhammad, ita ce Fatima, Allah ya kara musu yarda gaba ɗayansu. Aisha take ba da labarin Fatima. Aisha ta ce wa kanat Fatima idza dakhalat alai, idan Fatima ta shigo wajen Annabi, rahaba biha, Annabi yana mata maraba da zuwa, wa qama ilaiha, kuma Annabi yana miƙewa ya tare ta. To a wannan riwaya wanda babu shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, wannan riwaya fa akhadha bi yadiha, sai Annabi ya kama hannun Fatima wa qabbalaha, kuma ya sumbaci hannu, wa ajlasaha fi majlisihi, sai Annabi ya zaunar da Fatima a wurin zamansa. Wa kana idza dakhala alaiha, shi ma Annabi in ya tafi gidan Fatima din, idan Annabi ya tafi gidan yarsa, kaga manzon Allah yana tafiya gidan ƴaƴan shi. Idan Annabi ya tafi gidan, qamat ilayhi, sai ta miƙe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa rahabat bihi, kai maraba da zuwan shi, wa qabbalatu, ita ma ta sumbace shi. Hadisi mun karanta shi a baya, hadisi na 971 da hadisi 947. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu alamatin nubuwwat fil Islam, yana Sahih Muslim, babu fada'il Fatima bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 2450. Wannan shine abu na farko. Kaga mun karanta wasu hadisai waɗanda sun tabbatar sumbatar hannu yana da asali daga sahabban manzon Allah, babu shakka. To sai abu na biyu, menene hukuncinsa? Wannan dalilin yasa Imam Bukhari ya kawo hadisan nan. Menene hukuncin ka sumbaci hannun wani? Da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya kawo waɗancan riwayoyi da muka karanta duka, akwai waɗanda ma ya kawo waɗanda ban kawo ba, saboda Ibn Hajar babban masanin hadisi, Allah ya masa baiwa yana tattaro hadisai da yawa a wuri guda. Sai da ya gama kawo hadisan sai ya ce al'aqdu bil yadi huwa mubalagatul musafaha.
Asali a sunnar Manzon Allah, duk wani salo na gaisuwa wanda ya fi inganta shi ne musafaha. In dai salo na gaisuwa ne, in haɗu da kai, ka bani hannu, in baka hannu, kuma in kama bayan mun yi musafaha ɗin, ya ce to an kai makura. Wannan musafaha ɗin mustahabbun inda ulama, malaman sunna karkab sun yarda abu ne wanda ya kamata a ce ana yin sa a tsakanin musulmai. Bare akwai hadisai daban-daban waɗanda suke tabbatar da idan an yi ma ana samun gafaran Allah. To kaga musafaha ta ɗara duk wani salon gaisuwa. Amma game da sumbatar hannu fa, sai Ibn Hajar ya ce ikhtalafu fi takbilil yadi, an samu sabanin fahimta ta wajen malaman sunna. Al-Imam Malik ankara shi, al-Imam Malik ya ce ba daidai ba ne, babu kyau mutum ya sumbaci hannun wani, babu kyau. Fa an kara ma ruwiya fihi, sai aka ce al-Imam Malik to ga wannan hadisi, ga wannan hadisi, ga da aka jera, sai ce duk ba gaskiya ba ne. To al-Imam Malik malamin hadisi ne ko malamin fiqh, amma a lokacin su ba a riga an tantance ingancin hadisi ba. Saboda haka yasa Imam Malik yana da ka'idarsa ta saddu zari'a, duk abin da zai iya kaiwa ga barna to a hana shi. To matuƙar ba hujja ta fito karara ba ne. Don haka yasa shi al-Imam Malik bai yadda ka sumbaci hannun wani ba. Wannan yana Kifayatu Talib, Kifayatu Talib wani littafi na Abul Hasan al-Maliki, yana cewa kariha Malikun rahimahullahu takbil al-yadi, abin da yasa Imam Malik ya karhanta a sumbaci hannu, ya ce sawa'un kana gairu aliman aw gairi, ko da kuwa malami ne, ko da malamin ka ne ka sumbaci hannunsa, Imam Malik ya ce ba daidai ba ne. Walau aban, ko da babanka ne, aw sayyidan, ko kuwa shugabanka, aw zaujan, ko mijin wata, sumbatar hannu al-Imam Malik ya hana, wanda shine zahirin mazhabansa. Me dalili? Li'annahu min fi'l al-a'ajim, don al'adar mutane ne waɗanda ba larabawa ba, ajami. Wa yad'u ila al-kibri, na ɗaya kenan. Na biyu, idan zaka sumbaci hannun malami yana iya sa malami ya zama mai girman kai. Wa ru'yatun nafsi, yana iya sa malami ya riƙa ganin shi ya isa. To kaga Imam Malik yana da hujja. Wa ankara Malik rahimahullahu ma ru'ya fi, duk hadisan da aka ba da labari al-Imam Malik ya inkaru su. Fa in kana inkaru min jihati riwaya, ya ce to in ka dubi ilimin Malik ta gefen riwaya, idan aka ce Malik ya ki, fa huwa hujja li'annahu imamul hadis. Al-Imam Malik masanin hadisin manzon Allah, yana cikin wanda suka fara rubuta littafin hadisi wanda shine littafin Muwatta. To idan aka ce ma malam yaki, babu shakka malam yana da hujja. Wa in kana min jihatil fiqh, in ka dawo ta gefen fiqh fa, ya ce fa lima taqaddam, shugaba ne na mazhaba wanda duk duniya ta yarda da ilimin sa. To kaga ba malami ba ne da za a rena maganar shi. To shine Ibn Hajar ya daddauko waɗannan dalilai, yana cewa la'akari da irin abin da yake haifarwa, wannan dalilin yasa Imam Malik ya ce ya karhanta shi. Kuma ko a hakan ma malaman fiqh ba su yadda ka sumbaci hannun azzalimi ba. Idan mutum ko wani mai mulki, saboda mai mulki ne a sumbaci hannunsa, ko wani kangararre, wannan duk ba daidai ba ne. Amma kamar hannun malami, hannun mahaifi, wannan faja'izu hatta a wannan littafi na malikiya da saboda waɗancan hadisai da muka karanta. Yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kama hannun Fatima ya sumbata, hadisi ne ingantacce. Baya ga waɗancan hadisai da muka karanta, idan har aka ce Annabi ya aikata abu, to kaga wannan abin ya tabbata, babu shakka ba laifi ba ne. In ka dubi littafin Al-Fawakihud Dawani, shi ma littafin malikiya, littafin An-Nafrawi, a juz'i na 2 shafi na 326, ya ce amalun nasi ala jawaz takbil yadi man yajuzu tawabu lahu wa ibrarihi. Mutane amilan nasu ala jawazihi, mutane da yawa suna ganin ba laifi. Faqad qabbalat as-sahaba yada rasulillah, Ai sahabban annabi sun sumbaci hannunsa. Wa min ar-rasul li Fatima, manzon Allah ya sumbaci hannun Fatima. Wa min as-sahabati ma'a ba'dhi, wannan sahabin ya sumbaci hannun wannan sahabin. Ai kaga yanzu muka karanta Zaid bin Sabit ya sumbaci hannun Abdullah bin Abbas. To a nan zahiru kalamihi al-karaha, shi dai Malik zahirin maganarsa ba daidai ba ne. Walau kana dhul yadi aliman aw shaykhan aw sayyida, ko da kuwa mai hannun malami ne ko shugaba, ko da mahaifinka ne, hadiran aw qadiman min safar, wanda yake gari ko wanda ya dawo daga tafiya, duk ɗaya ne. To shine sai ya ce mahallul karaha a nan, la'akari da cewar babu kyau a yi din, shi ma ya kawo wato dalilin da malamai suke faɗa, lima ya tarattabu alaihi min al-kibr, saboda girman kai yakan biyo baya, girman kai yakan biyo baya, wa ru'yatun nafs, wa li'anna al-muslim aqul muslim, wa la'alla al-muqbil afdal min zil yadi inda Allah. Kai da kake sumbatar wani, babu mamaki wanda ka sumbatar ka fi shi ma daraja a wajen Allah. Saboda haka yasa wato al-Imam Malik yake ganin sumbatar hannun ba shi da ma'ana. Wa bil jumla la yunkar ala man fa'ala. Mai littafin al-Fawakih dawani, ka duba dai littafin na Malikiya, amma sai ya ce babu shakka babu laifi dan mutum ya sumbaci hannun wani min zawi sharafi wal fadli, amma a tabbata mutumin mutum ne mai daraja, mutum ne mai addini. To kaga dalilin da sa Imam Malik ya ce kar ai, saboda ai ba lalle ba ne ya zamanto mutumin da kake zaton yana da addini ya kasance mai addini. Sannan wani hakan yake sa ya halaka. Ba ma tun da sahabbai sun aikata abu ne wanda ba za ka fito ka ce laifi ne idan mutum ya aikata shi ba. Haka nan a littafin Aunul Ma'bud, Muhammad bin Abdullah al-Abhari, malamin al-Imam ad-Daraqutni, dukkan su manyan malaman hadisi, yake magana game da dalilin da yasa al-Imam Malik ya karanta. Yace idza kanat ala wajhi takabbur wa ta'zim liman fa'ala zalika, ko da zaka sumbaci wani hannun wani, to idan akwai alamar mutumin nan mai girman kai ne, abin da ka aikata yana iya zama laifi. Amma idan babu girman kai, mutumin ba zai riƙa ji da kansa ba, wannan ba laifi ba ne. Ba amma idan qabbala insanu yadda insani aw wajhahu ay shay'in min badanihi, wanda ba ma sai hannunsa ba, da za ka sumbaci goshin wani, ma lam yakun aura, ya ce ala wajhi al-qurba ila Allah li dinihi aw li ilmihi aw li sharafihi, saboda addinin mutum ka sumbaci hannunsa, ko saboda darajarsa, misali yana da asali, zuriyarsa tana da asali daga manzon Allah, sai ka sumbaci hannunsa, fa inna zalika jaizun, wannan babu laifi. Abin da ya faru kenan a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Taqbilu yadin nabiyyi yuqarrib ila Allah. Idan aka sumbaci hannun annabi, wannan kusantar Allah ake yi, wato sumbatar hannun annabi ibada ne, saboda yana nuna son ka ga annabi Muhammad. Saboda ka sumbatar hannun manzon Allah wannan ibada ce. Wa ma kana min zalika ta'ziman lidunya aw li sultanin. Amma idan mutum ya zama shugaba ne na duniya ko wani mai mulki, saboda haka sai ka sumbaci hannunsa, wannan ba abin da zai haifar illa at-takabbur, face ya sa ma wannan shugaban girman kai. Saboda haka yasa fala ya zo. Sai malamai suna kasa mutane kashi biyu. Idan malami ne sai ka sumbaci hannunsa, babu laifi. Idan mai mulki ne ko wani saboda dukiyarsa ka sumbaci hannunsa, ka yi laifi, wato daga niyyarka ne. Idan kuma mutumin da ka sumbace shi ya kasance yana da asali daga zuriyar manzon Allah, to wannan kayi ne saboda daraja zuriyar Annabi Muhammad, wannan ibada ce. Saboda haka yasa duk waɗancan sahabbai da kaga suna yi, tabi'ai kai, zaka samu suna yi ne saboda daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ma ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi a littafin sa Rawdatu Talibin a mujallal na 10 shafin 236.
Wato sharhin sa yana da tsawo ƙwarai. Haka nan al-Imam al-Munawi yayi magana mai tsawo akai shi ma a littafin Faidul Qadir. Inna maktalafu fi takbil al-yadi, malaman suna fahimtar su ta saba game da sumbatar hannu. Fa ankarahu Malik wa ankara ma ruwiya fi. Al-Imam Malik yaki kuma yaki ma hadisai da aka rawaito game da shi. Wa ajazahu akharun, sauran malaman sunna sun ce babu laifi. Al-Imam Malik ne kadai ya inkari. Li'anna Ka'ab bin Malik, Ka'ab bin Malik wa sahibaihi, mutane uku da muka karanta labarin su, waɗan mawadata masu hali da basu je yaƙin Tabuka ba, waɗanda Allah ya musu horo, Allah ya ce a ƙaurace musu, sai da Allah ya saukar da ayoyi ya yafe musu. A lokacin da aka gafarta musu, waɗannan mutane uku ɗin suka taho ga Annabi Muhammad, qabbalu yadal Mustafa, suka kama hannun manzon Allah suna ta sumbata, saboda farin cikin Allah ya musu gafara laifin da suka aikata na ƙin tafiya yaƙin Tabuk. To waɗannan manyan sahabbai ne, kusan dukkan su sun tafi yaƙin Badar, manyan sahabban manzon Allah. To baya ga waɗancan hadisai da muka karanta, wa qabbala Abu Ubaida, sannan in ka dawo zamanin Sayyidina Umar, lokacin da Abu Ubaida ina kadima, lokacin da Sayyidina Umar ya tafi Syria, Sayyidina Umar ya taɓa tafiya Syria har ma ya isa Baitul Maqdis, Allah ya kara masa yarda. A lokacin da Sayyidina Umar ya tafi Syria, aka haɗa kwamandojin yaƙi na musulmai, wanda babban su shine Abu Ubaida. Lokacin Sayyidina Umar ya iso sansanin mayaka, sai Abu Ubaida ya kama hannun Sayyidina Umar ya sumbata. Abu Ubaida bin Jarrah yana cikin wannan da manzon Allah ya musu albishi da samun aljanna. Ga Sayyidina Umar halifa ne daga cikin khulafa'ur rashid. Kaga kenan inda akwai wani aiki wanda aka yi wanda bai dace ba, babu shakka za su tsawatar akai, bare kuma su ne masu aikata da kansu. Wa jumi'a bi annal makruh, saboda haka sai malamai suka yi ƙoƙarin hada fahimta kashi biyu ɗin nan. Tunda har Malik ya ki, to akwai hujjar Malik. Ya za mu yi mu haɗa hujjar Malik da hujjar sauran malamai? Sai a ce to sai a yi la'akari da dalilin da yasa za ka sumbaci mutum. Me yasa? Saboda kana son shi, wannan zai zama makaruhi. Wannan soyayya tsakanin mutum da mutum ba shi ba ne. Wato takbilu takabburi wa ta'zim. Al-ma'zun fihi. Wanne ne aka yi izini? Shine ma kana ala wajhi taqarrub ila Allah. Ka sumbaci hannun mutum saboda malami ne, au ilmin au sharafin, ko saboda wata daraja ta asalinsa, kamar misali zuriyar manzon Allah, to wannan babu laifi. Ko ka sumbaci hannunsa saboda malamin ka ne, malamin kuma na ƙwarai, ba mutum mai girman kai ba. To al-Imam Nawawi ya ce takbilu yadi li nahwi salahin, idan aka sumbaci mutumin ƙwarai, au ilmin ko wani mai ilimi, au sharafin wa nahwi zalika min al-umuri diniyya, idan ya kasance mutum ne mai addini, ka sumbaci hannunsa saboda me? Saboda addininsa kenan. Al-Imam Nawawi ce la yukrahu bal yundab, ba makaruhi ba ne, mustahabi ne ma, saboda ya ƙarfafa masa ya ci gaba da wannan aiki da yake yi na ibada na taimakon addinin Allah. Takbilul yadi ya ce amma li nahwi gina, mutum ne mai kuɗi da kuka zo gaisawa sai ka sumbaci hannun shi. Me yasa ka sumbaci hannun? Ba mamaki saboda kana son idan baka wasu sulalla. Au shaukace, ko wani mai mulki sai ka sumbaci hannunsa, ko wani mai ƙarfi, wani masharranci, shine au jahatin inda ahli duniya. Malamai suka ce makruha shadidul karaha, wannan ba shi da kyau, dan bai yi kama da abin da sahabbai suka yi ba, bai yi kama da haka ba. Abin da sahabbai suka yi na sumbatar hannu saboda addini ne. To wannan ita ce fahimtar duka manyan malamanmu waɗanda suka yi zamani kamar Al-Usaimin, haka nan Bin Baz. Al-Usaimin a littafin Fatawa Bab al-Maftuh yana cewa takbilul yadi ihtiraman liman huwa ahlun lil ihtirami, ka sumbaci hannun mutum wanda ya dace a girmama shi. Sai ba da misali ya ce kal'abi, kamar mahaifinka, wa shaykh kabir, ko kaga wani tsoho tukub sai ka sumbace saboda girmama shi, wal muallim, ko malaminka, la ba'asa bi, wannan babu laifi. Don haka in ka sumbaci hannun mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani tsoho ko wani malami, wannan ba laifi ba ne. Sai ya ce illa idza khifa minhu bar, sai fa idan ana tsoron wata cuta za ta biyo baya. Me cutar? Wa huwa an ya'jibu alladhi qabbalta yadahu, ya kasance wanda kai ka sumbaci hannunsa din ya samu ji da kai, yana ganin ya isa, yara annahu fi maqamin ali, yana ganin ai yanzu ya kai babban matsayi. Ba mamaki ma gaba sai ya fara wanke hannun yana ba mutane suna sha. Wannan shine dalilin da yasa Malik da ya hango sai ce kar Allah ya masa rahama. Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafin Silsilatu Sahiha a mujallar na farko shafin 252 zuwa shafin 253 ya yi magana kan waɗannan hadisai duka. Ya ce amma takbiru da yadi fa fil babi ahadithun wa atharun kasira. Ya ce cewa a sumbaci hannu ta wajen gaisuwa an samu hadisan manzon Allah da yawa, an samu labari daga sahabbai masu yawa. Ya dullu majmu'uha ala subuti zalika ar rasulillah, babu shakka ya tabbata daga manzon Allah. Fa nara jawaz takbilil alim, saboda haka muna gani babu laifi, in ji Albani kenan marigayi, babu laifi dan an sumbaci hannun malami, amma akwai shar'i guda uku. Idza tawaffarat ash-shurutul atiya. Shar'i na farko, Allah ya takaza ada, kada a mai da shi ita shine al'ada. Shi malamin duk sa'ilin da aka gan shi sai dai a kama hannu a sumbata. Me yasa? Saboda idan an yi haka ya tatabbau ala tabarruki bidalika, ƙarshen ta za a koma ga neman tabarruki da jikin malamin. Duk sa'ilin da aka gan shi maimakon a yi musafaha sai a sumbaci hannun shi. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, in ka dubi rayuwar manzon Allah, wa in qubbilat yaduhu, an sumbaci hannun annabi, amma in ka dubi rayuwar gaba ɗayanta, fa inna ma kana al'alan nudura, ba yawa. Hadisan da aka samu cewa an sumbaci hannun annabi ba su da yawa. Hadisai da aka samu na musafaha sun fi yawa. So kar a waye gari sumbatar hannun ya maye gurbin musafaha. Wannan shine sharadi na farko. Yace fala yajuzu an yuj'ala sunna mustamirra kama huwa ma'lumun min qawaid al-fiqhiyya. Wato kenan ko da za a sumbaci hannun malami kare zama ko da yaushe, ba daidai ba ne. In kayi sau ɗaya to me yawa sai ba da kuma. To na biyu, Allah ya da'u zalika ila takabburil alim, kada malamin a ga alamar mai girman kai ne ala gairi ru'yatihi li nafsihi kama huwa alwaqi. Kaga an dawo ga fahimtar al-Imam Malik. Idan har malamin alama ta nuna yana son sumbatar hannunsa yana sa shi ya girman kai, to sumbatar hannu yana haramta, saboda ƙarshen ta halaka ce. Na uku, Allah ya addi zalika ila ta'til sunna ma'luma, kar a wayi gari an bar sunnar annabi sananniya. Wacce ce sunna sananniya? Ka sunnatul musafaha, ita ce sunnar musafaha. Idan za a yi musafaha, wannan ita ce sunna da tafi inganci akan ta sumbatar hannu. Fa innaha mashru'a bi fi'lihi wa qawlihi, saboda asali musafaha ta samu umarnin manzon Allah, ta samu aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya sababu tasaquti zunubul mutasafihain, yana daga cikin dalilin da ke sa Allah ya gafarta zunubin mutane biyu idan sun sha hannu, wanda mun karanta hadisan da yawa baya. So kaga akwai sharuɗa guda uku. Na ɗaya, kar a maishe shi al'ada, shi wannan malamin ba a shan hannu da shi sai dai a sumbace shi. Na biyu, kada malamin a ga alama mutum ne mai son haka ɗin, yana girman kai. Ai in ka lura da hadisin muka karanta na Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit ya zo zai hawa abin hawa, Abdullah bin Abbas yana gyara mana ya ce bari. Kaga ya hana. Me yasa ya hana?
Saboda ba shi fatan a samu wani abu na girman kai a tare da shi. Kafin malam ya hau alfadari sai an gyaggyara, za a kai lokacin da ɗaga malamin ba za a yi a ɗora. Ya ce kai ɗan Abbas bari. Sai ce to an ce mu daraja malamanmu, sai ce to ba ni hannunka. Sai sumbata, ya ce an ce mu sumbaci hannun dangin manzon Allah. To na uku shine kar a yi watsi da musafaha a waye gari kuma wato sai dai sumbatar hannu kadai. Wannan ya nuna cewar ana halal ne a sumbaci hannun iyaye, sumbaci hannun babanka ko mahaifiyarka, halal ne ka sumbaci hannun babban mutum wanda mai yawan shekaru saboda girmama shi, wannan babu laifi. Halal ne ka sumbaci hannun malami, halal ne ka sumbaci wanda yake da asali mai albarka, wato kamar wanda ke da asali da Annabi Muhammad, jikan manzon Allah, wanda zuriyar annabi ne. Kana yin haka saboda daraja manzon Allah. Mun karanta hadisai waɗanda suna da alaka da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada kan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك.